Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wani dodo da 'yar sarki. Wata rana matan sarki sun je ɗaukar ruwa a rafi, sai suka ajiye tulunsu suka tafi shan kanya. Kafin su dawo sai dodo ya raɓa ya cika tulun ɗaya daga cikinsu wadda take da ciki da yashi. Ya ɗan zuba ruwa kaɗan a sama. Da suka dawo sai kowacce ta ɗauki tulunta cike da ruwa, suka kama hanyar gida, amma ita mai cikin ta kasa ɗaga nata tulun, kuma kishiyoyin nata suka tafi suka bar ta a can. A kan dole ta shiga neman wanda zai ɗora mata wannan tulu. Tana nan tana jiran wanda zai taimake ta sai can wani baƙin dodo ya bayyana. Ya je wurinta ya ce, "Idan na ɗora miki tulun nan, to idan abin da kika haifa mace ce za ta zama matata." Sai ta yarda sakamakon tana da buƙatan ta bar wannan wuri. Dodo ya ɗora mata ta kama hanyar gida, da ta isa gida sai ta ga akwai yashi a cikin tulun. A kwana tashi bayan 'yan watanni sai ta haifi kyakkyawar yarinya. Tana nan tana jego sai dodo ya samu labarin matan sarki ta haifi 'ya mace, an sa mata suna Zubaina. Sai ya yi ƙoƙari ya san yarinyar kuma ya riƙe kamanninta. Shikenan dodo bai ce uffam ba, amma yana nan yana lura da 'yar har ta girma. Wata rana sun tafi jeji ita da ƙawayenta, sai suka hau bishiya suna tsinkar 'ya'yan bishiyar. Sai kawai ga dodo ya zo yana kiran Zubaina wai ta sauko su tafi gidansa. Yana cewa dama ita matarsa ce. Mamaki ya kama Zubaina da ƙawayenta. Sai ma dodon ya shiga basu labarin yadda suka yi da mahaifiyarta tun tana ciki kafin ya zuwa yanzu. Da Zubaina da ƙawayenta suka ji haka, sai suka shiga roƙonsa a kan ya bar su su tafi. Dodo kuma ya ƙi, ya ce lallai sai Zubaina ta sauko su tafi gidansa ta yi masa abinci su ci. Suna nan cikin wannan jayayya ne da dodo har rana ta fara sanyi. Daga nan sai ita da ƙawayen nata suka fara kuka suna waƙa suna cewa, "Dodo, dodo, bar mu mu je gida." Shi kuma dodo yana mayar da waƙar kamar haka: "Sauko, sauko, ba da ku nake ba, da Zubaina nake yi, ba da ku nake ba, da da ku nake yi, da na kai ku gidana." Sai ta farko ta sauko, ta biyu ta zo sai ta ce, "Dodo, dodo, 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 bar ni in je gida." Sai dodo ya sake cewa, "Sauko, sauko, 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 ba da ke nake ba, ba da ke nake ba, da da ke nake yi, da na kai ki gida." Haka ya dinga barin su suna sauka, sai da ya rage saura Zubaina ita kaɗai a kan bishiya. Ga dare ya fara yi, sai ta yi kashi a kan bishiyar. Kamar da wasa ta dubi kashin nan nata ta ce ya taimake ta. Sai kashin nan ya ce, "To zan taimake ki amma ki yi a hankali." Da dodo ya ji Zubaina tana magana da wani, sai ya yi tunanin ko ita da wata ne a saman bishiyar. Shi dai ya kasa kunne, sai Zubaina ta kashe murya ta fara waƙa ita ma tana cewa, "Dodo, dodo, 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 bar ni in je gida." Sai dodo ya ce, "Sauko, sauko, ba da ke nake ba, da Zubaina nake yi, inda ke nake yi, da na kai ki gidana." Shikenan dama duhu ya riga ya yi, sai Zubaina ta sauko a hankali bai gane ta ba, tana sauka ta arce a guje sai gida. Shi kuwa dodo ya ji shiru kuma gashi yana jin yunwa.
Sai ya ce, "Ki sauko mana Zubaina in cinye ki." Sai Kashi ya ce wa Dodo, "Ina kan bishiya, in ka isa ka hau makara." Haka dai suka yi ta yi ja in ja da Kashi a gindin bishiya. Kafin Dodo ya farga har ya bushe saboda yunwa. Ƙurungus kan kusu.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.